Wannan ita ce maganar da wasu 'yan Nijar ba su san da ita ba, kuma ana ɓoye musu ita. Yanzu dai Mai Dalili wajen tone-tonen shi, abin da ake ce ma kaza wajen tone-tone ta tono yuƙar yankanta. To shi ne Mai Dalili ya yi. Ya ce Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya je Amurka, New York, a Bankin Duniya yana roƙon da a ba su bashi. An ka ce sun biya wani bashi da ake biyan Nijar. To abin tambaya, suwa suka ci wannan bashin? Wannan dai shine gaskiyar bidiyo. Ku kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe.
Lamine Zeine ya yi lallashi gaban hukumomin Bankin Duniya, inda suka aza musu sharaɗin cewa a'a, sai Nijar ta biya wani bashi da ake biyarta, inda suka zuba miliyan 57,000 na sefa ga wannan furojen nan da ake ce ma IDA, mai kula da harkokin noma da inganta iri. Sa'an nan kuma kuɗin nan da ake ce ma titre UEMOA, miliyan 419,000 na sefa. Cewar da radiyo da talabijin na ƙasa ya fito yana cewa ai Banque Mondiale ta ɗebe ma Nijar dukkan wani takunkumi, wani tarnaki, yanzu komi za ta ya salim alim. Ba ca kuka yi a bas l'impérialisme ba. Lallashin da Lamine Zeine ya yi New York, ya fito ya ce ƙarya ce. Ya a'a, a bar su don Allah a ba
Tone-tonen kaza zai sa ta tona yuka da ƙafafunta. To yanzu kai Mai Dalili, wanga magana ta kafa 'yan tarayya ku ne kake tona ma asiri. Saboda me yasa nace 'yan tarayya kake tona ma asiri? Saboda waɗannan bashi da aka ce sai su Lamine Zeine sun biya, har ya ba da hankurin, bashi ne waɗanda ku 'yan tarayya, ku ɗiyan Bazoum kun ka ci. Ba su ne suka ci bashin ba. Ba su ne suka ci bashin ba. Ku ne 'yan tarayya, ɗiyan Bazoum, ku ne kun ka ci wannan bashin da aka ce sai sun biya, kuma sun ɗauki alƙawalin za su biya. Kina ya kamata ka bar tona zancen bashi wanda ake bi Nijar, tunda ka tabbata cewa ku ne kun ka tabka Nijar cikin watan asara. Dan shi ne muke alfahari da waɗanga sozawa, sun zo gyara ne. Sun zo gyara ne. Ka gane ko? Sannan idan sun je Banque Mondiale, sun je magana ne saboda sun tabbata cewa su sun zo su haƙo arzikin cikin ƙasa wanda za su iya tarairayan ƙasarsu da ita. Wanda za su iya tarairayan ƙasarsu da ita. Sannan kowa ya san duk fafutukar da suke gayi na su hidda Nijar cikin hukuba ne. Amma ku kuma kowa ya san duk fafutukar da kun kai na kusa Nijar cikin hukuba ne. Muhammadu Issoufou da ya hau, miliyar nawa ya aro? Muna da labari. Bazoum da ya hau, miliyar nawa ya aro? Muna da labari. Da aka yi magana, Muhammadu Issoufou cewa ya yi ma Salou Djibo ya kwashe kuɗi ba komai don shi ya aro kuɗi. Bazoum bai faɗi ko don me ya aro nashi kuɗi ba. Kuma babu shashashen da ya hito ya yi magana a kai. Muhammadu Issoufou, me yasa ba ku hito kun ka tambayi don me ya je ya aro kuɗi ba? Bazoum, me yasa ba ku tambayi don me ya je aro kuɗi ba? Kenan yanzu ne ake mulki wanda an yi muku talala, har kuna cewa ku yi binciken wai menene shige da hicen ƙasa. Allahu akbar. Tun nan za ku sanin cewa General Tchiani bawan Allah ne, kuma malami ne, kuma shina son talakawa ne. Me yasa nace haka nan? Saboda babu ikon da aka ta bincike ana ƙoƙarin a san shige da hicen shi in ba General Tchiani ba, kuma yayi banza da ku. Yayi biris da ku saboda me? Saboda ya san cewa shi kan gaskiya shi ke yi. Shina bauta ma talakawa ne, ba ruwan shi da wani habshi naku. Idan ba kuna daƙiƙai ba jahilai, Allah ya kawo mana nama gasasshe tun da sama. Abin mu sa hannu biyu mu karɓa, amma sai ku kuyi buris. Allahu akbar. General Tchiani shi ma kudetan da ya zo mishi kamar da sama ne. Allah ne ya riga ya kawo mana mafita mu 'yan Nijar. Dole, dole, dole mu sa hannu biyu mu karɓa saboda ba mu da zaɓi. On n'a aucun choix. On n'a aucun choix. Zaɓin Allah ya fi na kowa. Mu mun tabbata cewa Tchiani zaɓin Allah ne, kuma mun yarda da zaɓin Allah. Duk wanda bai yarda da zaɓin Allah ba kuma, il n'a aucun choix, c'est la mort. Ou bien il va bien souffrir. Kun gane ko?
Mu babu ruwanmu da ku. Duk wani tone-tone naku zai sa ne har ku tona wuƙan yanka ku da kanku. Mu respect General Tchiani. Allah shi ƙara mulki, Allah shi ƙara ƙarfin gwiwa, Allah shi baka daman fasa dukkan wani kafiri da bai yi maƙiyin Nijar, maƙiyin mulkin sozawa kuma.